Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. A cikin shirin Taskan Hadisai muna tare da hadisai takaitattu musamman akan ɗabi'u da mu'amala. Allah mai girma ɗaukaka ya kyautata mana ɗabi'unmu. Abu Hurairah radiyallahu anhu, saƙonmu na yau, Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me fi shigar da mutane aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauko abubuwa guda biyu, ce taqwallahi wa husnul khuluqi. Abu na farko tsoron Allah, abu na biyu kyakkyawar ɗabi'a. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an akthari ma yudkhilu an-nasa nara, me fi shigar da mutane wuta ya Rasulullah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfamu wal farju. Hadisin Tirmidhi ya rawaito shi, ce baki da farji. Mana shine wanda muka ɗauka wancan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce Allahumma inni Shakl ibn Humayd, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri me lisani, sai wa min sharri qalbi, sai wa min sharri mani. Kaga an ɗauko gabbai guda biyu su suka fi shigar da mutum wuta. Allah ya kiyaye mu. Rawahu Tirmidhi. Da wannan hadisin yana nuna maka yadda sahabbai suke komawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tambayoyinsu, ba su yadda suna yin abu da ka ba. Tambayar kuma zai kasance mai ma'ana, menene ya fi shigar da mutane aljanna? Kaga yana tabbatar maka akwai isbatu wujudil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce taqwallah, tsoron Allah, wa husnul khuluqi, da kuma kyakkyawar ɗabi'a. To lalle mu ji tsoron Allah sai mu shiga aljanna, mu kyautata ɗabi'unmu sai mu shiga aljanna. To sai kuma aka tambaye shi, ya Rasulullah, me fi shigar da mutane wuta? Kaga kenan mutane kashi biyu ne, akwai 'yan aljanna, nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal, sannan kuma akwai 'yan wuta. Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu kariya. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Sai nuna abubuwa guda biyu masu haɗari, sai ce alfamu wal farju, baki da farji suka fi sauƙin shigar da mutane wuta. Kana gefe kawai zaka ga yarinya ga ta nan da hijabi complete, sai ka ce Allahu ya alamu, maybe ma yanzu haka tana da juna biyu, ta kusan haihuwa. Kaga kayi kazafi, daga nan sai wuta, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisin yana nuna maka tabbatar da aljanna da kuma tabbatar da wuta. Aljannan dukkan nau'in ta gaba ɗaya tsoron Allah yana kaiwa bi idnillahi ta'ala. Da wannan zaka ji Allah mai girma ɗaukaka ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, da kuma wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Aljanna ta masu tsoron Allah ce. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. To lalle mu kyautata wajen tsoron Allah mu bi idnillahi ta'ala sai aljanna, sannan kuma mu kyautata ɗabi'unmu za mu samu aljanna. Akasin wannan kuma mu kama harshenmu, domin harshe ya fi shigar da mutane wuta. To mu kasance masu kama harshenmu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. Saƙonmu na wannan satin kenan bi idnillahi ta'ala. Su'ila nabi su'ila rasul sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, sai ce taqwallahi wa husnul khuluq. Da aka tambaye shi kuma me fi shigar da mutane wuta, sai ce alfamu wal farju. Rawahu Tirmidhi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.